Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro, kashi na 52. Motocin suna yin fakin, gaba ɗaya polis ɗin nan da gandarobas suka diddigo daga cikin motocinsu. Suka nufi wacce su Alhaji Sunusi suke ciki, gaba ɗaya suka zagaye ta. Aka buɗe bayan motar. Take aka fito da Alhaji Sunusi wanda hannunsa ke sanye da ankwa. Ga kayan prisoners nan a jikinsu. Blue sun yi wani irin baki da ramewa kamar me. Hajiya Sa'a da ke kallon motar, ta lokacin da suka shigo har suka yi fakin, idan tana kan motar. Hawaye sai ambaliya yake a saman fuskarta. Gani an fito da Alhaji Sunusi wanda shine farko, sai Babaji Ali da ke bayansa. Ta kalli Samira ta ce, "Ku sake ni, ku sake ni in je in gan shi." Samira ta girgiza kai ta ce, "A asa ki yi haƙuri, ba za su taɓa bari ki je kusa da shi ba. Ki kalle shi kawai daga nan." Hajiya Sa'a ta girgiza kai ta ce, "Nan ya min nesa da yawa, don Allah ku ƙyale ni, ba zan yi komai ba, kawai ganin sa zan yi da kyau na dawo." Cousin sister ɗinta ta kalli Samira ta ce, "Mu ƙyale ta Samira, tunda ta ce ba za ta yi komai ba, kawai kallon sa za ta yi shikenan." Samira ta ce, "Anya ko Bahijja abatta? Kin san Sa'a daga nunanniyar zuciya, ba lalle ne ta iya jurewa ba." Bahijja ta ce, "Mu ƙyale ta kawai ta samu nutsuwar zuciya." Ba dan Samira ta so ba, ta cika Hajiya Sa'a. Hajiya Sa'a ta fara takawa a hankali, idan ta akan Alhaji Sunusi, wanda ya sunkuyar da kansa ƙasa yana jin kunyar duniya ta gama lullaɓe shi. Hajiya Sa'a kallon shi kawai take tun daga sama har ƙasa. Ganin kafafuwansa ko takalmi babu. Police ɗin suna gaban su Alhaji Sunusi, su kuma ya zamto suna tsakiyar su, domin akwai wasu ganda robas bayan su. Tana ƙoƙarin tunkarar su suka daka mata tsawa suka ce kar ta sake ta ƙaraso wurin. Hajiya Sa'a ta sa kuka ta ce, "Don Allah ku bar ni na gan shi. Idan ke ƙaraso wurin nan sai mun fasa miki kai da bindigan nan." Alhaji Sunusi duk wani abin da suke yi yana jin su. Ya sun da kansa ƙasa, sai a lokacin ya ɗago da kansa ya kalli Hajiya Sa'a. Gani yadda ita ma ta fita a hayyacinta saboda damuwa da rashin kwanciyar hankali. Hajiya Sa'a ta zube ƙasa ta bashi da kuka mai tsima zuciya. Tana kiran sunan Alhaji Sunusi. Su Samira suka saurin ƙarasowa gare ta suka ɗauko ta suna bata baki. Hajiya Sa'a ta rungume Samira ta dinga rusa kuka kamar ranta zai fita. Su dai rashin ta kawai suke ganin lokaci na tafiya. Yasa suka kama hannun Hajiya Sa'a suka shiga cikin kotun da ita. Duk wani abin da ya faru akan idan Ruki komai ya faru. Sai da ta zubar da hawaye, ba kuma komai ne ya sa ta hawaye ba. Sai dan tunawa da ta da abban su. Lallai bai sa dan uwa ba. Allah da yi masa rahama. Ta share hawayen fuskarta. Tana wannan tunanin AR bai dawo wurin ya same ta. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke idonsa a kanta. Ya buɗe bayan mota inda ya zauna ya ɗauko wani emblem. Sannan ya rufe yana kallon Ruki da ke tsaye a lokacin ya ce cikin cool voice ɗinsa, "Kwana zaki ta tsayuwa ne?" Ruki ta kalle shi sai kuma ta kau da kanta. Sannan ta bi bayansa ganin har yayi gaba. A cikin kotun kuwa idan ku ga yadda mutane suka cika wannan kotu sai kun yi mamaki. Har da irin 'yan iskan garin nan wanda suka ƙona gidajen sa Alhaji Sunusi. Domin a yau masu ƙudurar aniya in dai ba a yanke musu hukunci ba, to su ne za su ɗauki mataki a kansu. Domin har da makaman suke tafi babu wanda ya sani, domin duk sun ɓoye su. Bayan an karanto ƙara a gaban kotu, baristan gwamnati wanda suke da ƙara ya tashi gabatarwa da kotu kansa a matsayin baristan wanda gwamnati ke ƙara. Sannan sai baristan sa Alhaji Sunusi shi ma ya tashi gabatarwa da kotu kansa a matsayin lauyan wanda yake karewa. Daga nan ya koma ya zauna. Baristan gwamnati ya tashi ya kira su Alhaji Sunusi shi da Babaji a gaban kotu inda ya yi musu tambayoyi. Wasu su amsa, wasu kuma su yi shiru. Daga nan ya fara gabatarwa da kotu hujjojinsu. Shi ma baristan su Alhaji Sunusi ya tashi gabatarwa da kotu nasa hujjojin. Haka suka yi ta yi, daga wannan ya tashi wannan yayi, sai wannan ma ya tashi yayi. An jima ana fafatawa domin sun ɗauki wajen awa nawa. Kafin daga bisani kotu ta tabbatar da cewa su Alhaji Sunusi su ne masu laifi. Tun daga ayil aini aka kama su, kuma sun faɗi abubuwan duk da suke aikatawa ma da bakin su. Saboda haka kotu ta yanke wasu Alhaji Sunusi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan za su ba da tarar kuɗi na kimanin naira miliyan 200 kowanne, domin a bawa iyayen yaran da suke satowa su rage zafi. Sannan alƙali ya ƙara da cewa bayan za a rataye su ba, sanan da watanni 5 masu zuwa, saboda har yanzu ba a gama bincike ba. Sannan za a ware dukiyarsu, za a ware ta haram da ta halas. Daga haka alƙali ya buga gudumarsa alamun kowa zai iya tashi. Hajiya Sa'a ihu ta saka daga inda take zaune. Ta taso da gudu ta yi gaban kotun za ta yi wajen Alhaji Sunusi. Gandun Roberts ɗin nan suka tare ta, take ta zube a ƙasa sumammiya. Su Samira suka yi saurin tare ta. Shi kansa Alhaji Sunusin rintsa idanuwansa yi saboda hukuncin ya yi masa tsauri da yawa. Ko kallon Hajiya Sa'a bai iya ba. Saboda haka kawai sai yau ya ji yana kunyarta. Ba zai iya haɗa ido da ita ba. Ga babbar damuwarsa shine an yanke wa Laɗif shi ma zaman gidan yari. Wannan abu ya yi matuƙar girgiza shi. Bai taɓa jin kunyar abin da ya aikata ba sai yau. Jiya ke tamkar ya nutse haka yake ji don kunya. Yana jin yadda mutane suke zagin su da aibata su. Amma babu yadda suka iya. Iyalan Babaji Ali suma ihun kuka suka saka. Shi ma dai Babaji Ali har da hawayensa. Take kotun nan ta kaure da koke-koke. Mutanen gari kuwa da waɗanda su Alhaji Sunusi suka zalunta Don da dama suke jin haushin su, sai murna suke suna yi wa alƙalin nan addu'a. Shi kuwa baristan su Alhaji Sanusi ya sha zagi da ihu. Suka dinga cewa ya ji kunya. Bai kula su ba saboda ya san yanayin aiki nasu ne haka. A wannan hali, aka fitar da su Alhaji Sanusi daga cikin kotun. Kafin ka ce mai iskan garin nan suka fara jifan su Alhaji Sanusi. Sai da polis ɗin suka ɗauko bindigogin su za su yi harbi sannan suka gudu. Diƙyar mutane suka bari aka shigar da su Alhaji Sanusi cikin mota da aka kawo su. Saboda yadda 'yan jaridu ke son wai a dole sai sun yi musu tambayoyi. Aiko ba a bari ba. Suna shigar da su suka rufe motar. Take aka fitar da su daga cikin kotun ma gaba ɗaya. Hajiya Sa'ade inda ta suma bata farfaɗo ba. Su Samira suka ɗauke ta suka fita da ita daga cikin kotun. Suka shiga da ita motar Samira wacce suka zo da ita. Domin gaba ɗaya an ƙwace motocin gidan Alhaji Sanusi. Babu wacce aka bar musu. Ruki jiki a sanye ta fito daga cikin kotun. Direct mota AA Arab da suka zo da ita ta nufa ta buɗe za ta shiga. Sai ga Khalil nan ya taho daga bayan ta yana kiran sunanta. Ta juya jin ana kiranta. Ganin Khalil ne yasa ta tsaya tana kallon sa har ya ƙaraso inda take tsaye. Ya ƙaraso fuskar sa ɗauke da murmushi yana kallon ta ya ce, "Ranki ya daɗe, kin shigo ashe. Ina ta miki magana tunda kika fito biki ji ba." Rukin ta murmushi tana kallon Khalil ta ce, "Wallahi Khalil na shigo, ya gida ya su mama?" Ya yi murmushi ya ce, "Lafiyar salam Ruki, masha Allah. Na san ranki ya daɗe, duk da ɗan uwan mahaifinki ne zaki ji babu daɗi da wannan hukuncin da aka yanke masa, duk da abin da ya aikata muku. Amma ranki ya daɗe, don Allah ina so kaki sa abin nan a ranki, ki yi haƙuri." Ruki ta yi murmushi ta ce, "Khalil, ko kaɗan ban ji haushin wannan hukuncin da kotu ta yanke wa uncle ba. Hasali ma gani wannan hukuncin da ta yanke musu shine daidai da su. Kar ka manta fa mahaifina ya kashe mu, sannan ni ma ya sace ni akan gaskiyata. Bai tsaya iya nan ba, ya dinga azabtar da ni, ya kuma ikirarin su ya kashe ni. Uwa uba ya kusan ɓata min rayuwata. To kuma na haushi zan ji bayan shi ma an masa hukunci ne daidai da abin da ya aikata? Kawai haushi na ɗaya ne, da ya kasance shi ɗin ɗan uwan mahaifina ne. Ko yaya na san aka tashi kwatance, za a danganta shi da mahaifina. To wannan shine damuwata, amma ba hukuncin da aka yanke masa ba." Khalil ya sauke numfashi ya ce, "Gaskiya ne duk abin da kika faɗa ranki ya daɗe. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu." Ruki ta amsa da amin. Sun jima suna hira kafin Khalil ya mata sallama ya tafi. Ruki tana nan tsaye DCP ya hango ta. Aiko ya tayo gurinta da sauri. Ita ko Ruki ta haɗiye tana latsa wayarta. Ya ƙaraso da murmushi a fuskarsa ya ƙasa da murya ya ce, "Mai, me yasa kika karya alƙawarin da kika mun?" Ruki ta dago ta kalle shi za ta yi magana ta hango AR yana tahowa. Ai ta bar wajen, ta buɗe motar back seat ta shige ciki. Shi da DCP mamaki ta bashi. To me yasa ta yi masa haka? Ya bi ta da kallo kawai. Sai ya juya domin ya ga ta gani har ta saurin shiga mota. Kawai juyawar da zai suka haɗa ido da shi. Take kunya ta kama shi ya sunkuyar da kai ƙasa. AAR bai ƙaraso wurin bai kokal DCP ba. Yana ƙoƙarin shiga motar DCP ya ce cikin basarwa, "Sir, congratulations." AAR ya kalle shi babu yabo babu fallasa ya ce, "Thank you." Daga haka ya shige bayan motar, direba ya tada motar don barin wurin. Sai a sannan DCP ya bayi da sauri yana mamakin wannan abu tsakanin Ruki da AA Arab kuma. A cikin motar kuwa tunda Ruki ta ga AA Arab ya shigo motar, bata yi sun haɗa ido da shi ba. Ta ma juye da kanta gefen window. Ga wayar ta sai ringing take amma ta ƙi ɗagawa saboda ta san halinsa. Kuma ba kowa ba ne ke kira illa Hanan, domin yau ma dai bata samu zuwa kotun ba. Ba ma sa garin ita da First Lady sun je Abuja. Shi ma AAR bai yi mata magana ba, haka mota ta yi shiru har suka je headquarter. Da yamma wajen ƙarfe 5:30 lokacin tashi Ruki yayi. AA Arab kuma ya samu wani emergency call a time ɗin. Ruki ta fito daga cikin headquarter, ashe DCP ya biyo bayan ta bata sani ba. Tana nan tsaye bakin titi tana jiran Napep, sai ga DCP ya fito daga cikin headquarter ɗin. Ya ƙaraso inda take tsaye yana mata sallama. Ta juya kawai sai ganin mutum ta yi a gefenta. Ta ɗan matsa baya kaɗan tana haɗiye rai ta ce, "Sir, don Allah ka ƙyale ni. Na ce ka yi haƙuri, ina da wanda zan aura." DCP cikin damuwa ya ce, "Mai, don Allah me yasa ke ta wahalar da ni haka ne?" Ya faɗa kamar zai yi kuka. Ruki ƙara tsuke fuska ta ce, "Ni ba wahalar da kai nake ba. Hasali ba ni so nake yi kan na wahalar da kai. Ka yi haƙuri kawai." DCP ya ce, "Amma me yasa?" "Saboda a gida an hana ni kula kowa, kuma an sa a dinga kulawa da ni. Don Allah ka sa wanda aka sa din ya zo ya same mu ni da kai ya faɗa a gida. Kaga ranan ma sai da kusa a faɗa wa mama." DCP cikin damuwa ya ce, "Don Allah ki bani dama Rukayya na gabatar da kaina a gidanku. Idan har kika bani dama ni kuma insha Allah ba zan ƙara takura miki ba." Ruki ta rasa ya za ta yi da shi, ya kasa fahimtar ta. Kawai ta juye da kanta gefe. Take Ruki ta rikice shikenan kuma ayyau kuma bata san me za ta ce masa ba. DCP da ya juya shi ma ya ga me take kallo. Take ji kunya ta kama shi. Ya juya sumsun ya bar wajen tun kafin ma AR bai ƙara so ya da shi. Ruki ta sunkuyar da kanta ƙasa gabanta yana faɗuwa. Har motar ta fara tunkaro inda take tsaye. Domin shi kaɗai ne a cikin motar, shi ke driving ɗin ma. Saboda ba nisa zai yi ba, shi sa ya karɓi key ɗin wurin direba, ya ce da kansa zai yi driving.
Bayan ya zo saitin inda Rukayya take tsaye, kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya tsaya yana mata wani mummunan kallon. Ita dai Ruki bata ɗago ba, sai jin muryar ta tsakiyar kanta. Baya ƙarfi yayi magana ba, amma a kausashe yayi ta, kuma cikin nutsuwa ya ce, "Wato biki daina abin da ke yi ba ko? Shine saboda kin raina ni, saboda ban isa da ke ba. Kina so ki nuna min cewa to tunda na hana ki a ciki, bari ki fito waje ku haɗu da shi ko?" Ruki ta ɗago da mugun mamakin zancen sa, ta kalle shi a sanye ta ce, "Shine fa ya biyo ni, ina nan tsaye ina jiran Napep." Iya ya ce, "Shut up. Wato ke ko kun yi ƙarya ma baki ji ko?" "Wallahi da gaske nake." Ya kawo da kansa gefe ya ce, "Shigo kafin fito in sami ki a wurin nan." Ta tura baki gaba ta ƙarasa wurin mota za ta buɗe back seat ta shiga. Ya mata wani kallo kafin ya ce, "Direban ki ne ni?" Ta matsa zuwa gaban ta shiga tana tura baki gaba. Ya yi kwafa ta yadda motar suka tafi. Sun fara tafiya ba tare da ya kalle ta ba, yana kallon hanya ya ce, "Kuma a yau duk abin da kike aikatawa sai na faɗa wa mama. Don ba za ki sa a bani amana kulawa da ke ba, sannan ina kallo kina abin da kika ga dama. Kuma in zuba miki ido ina kallon ki ba. Sannan ki sa Allah ya kama ni a banza ba." Ruki ta mayare ce ta ce, "Don Allah sa ka yi haƙuri, wallahi shine ya zo ya same ni har inda nake tsaye." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Ai da zuma muna kotu ina kallo kuna tare, ko kin ɗauka ban gan ku ba ne? Kawai ƙyale ki ne saboda kin ga ban yi magana ba ko? Shi yasa yanzu ma kike ƙara maimaitawa ko? Wallahi a lokacin ma shine ya zo ya same ni. Ni ban hana ki soyayya da shi ba. Amma ki bari idan kin koma gida sai ya zo, idan kwana za ku yi kuna tare, wannan na san kin fita daga hannuna." Ruki ta maka masa harara amma bata bari ya gani ba, saboda gabansa kawai yake kallo, kafin ta ce, "Ni ba saurayi na ba ne ba. Idan haka ne ma ni na ruwana." Sannan shiru bai ƙara cewa komai ba. "Wallahi ni dai ba saurayi na ba ne ba." Shi dai bai ce komai ba har suka isa unguwar Suruki. Bayan yayi baki a ƙofar gidan ya kalle ta, gan ta ki fita ya ce, "Me to?" Ta bayar ce ta ce, "Dan Allah sa ka faɗa wa mama." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Jiya kamar yayi dariya saboda shi ya manta ma da ya zai faɗa wa maman. Amma sai tsoke fuska ya ce, "Kina ɓata min lokaci malama, ki fita. Don Allah sa. Idan baki fita ba za ki sa in faɗa mata ma." Jin hakan ya sa Ruki ta fita, bayan ta sauka tana kallon sa ta ce, "Thank you, sir." Shi da AR bai ce mata komai ba, ya juya ya rufa sannan ya bar wajen. Ta bi shi da kallo sannan ta juya ta shige gida tana sauke ajiyar zuciya. Zaria. Zaliha, Zaliha, Zaliha. Baba Asabe ta kiran sunan Zaliha. Jin ta ki fitowa daga ɗakin. Wanda tun ɗazu take ta kiranta akan ta fito ta tafi tasha. Bayan ta gama abincin tun ɗazu, Zaliha ta fito daga cikin ɗakin Baba Asabe da gudu ta zube a gaban tsakar gida tana kwarara amai. Baba Asabe ta saki baki da hanci tana kallon Zaliha da ta zube a tsakar gida tana kwarara amai. Da mugun mamaki, me ya samu Zaliha haka? Sai wani kakari take kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Bayan ta gama ta dinga sauke numfashi a wahalce. Baba Asabe ta taso daga bakin murhu da take zaune. Ta tsaya a kanta tana kallon da Zalihan ta galabaita saboda aman da ta yi. Gashi sai wani numfarfashi take yi. Da ƙyar ta iya buɗe baki tana kallon Zaliha ta ce, "Zaliha, me ya same ki haka? Kada ki ce min tun zazzaɓin da kika ce min kina yi tun shekaran jiya shine bai sake ki ba." Zaliha ta dago da kanta da ƙyar tana kallon Baba Asaban, ta gyaɗa mata cikin azaba da take ji. Baba Asaban ta ce, "Ina kin ce min kin sha magani ko?" Zaliha ta miƙe da ƙyar tana jin yadda jiri ke neman kare ita. Ta yamutsa fuska da ƙyar ta ce, "Eh baban mu, na sha." Baba Hasiya ta saurin riƙe ta. Ganin yadda take layi tana neman faɗuwa ta ce, "Bari to a jima a siyo miki maganin zazzaɓi ko kuma na malaria. Na san ba zai wuce malaria ba ce." Ta faɗa tana kallon Zaliha. Zaliha ta kiɗa mata kai kawai amma bata ce komai ba. Domin sai wani jin tashin zuciya take. Baba Asabe ta riƙe ta da kyau gan tana ƙoƙarin faɗuwa. Ta kai ta har ɗaki ta sa ta kwanta. Bayan Zaliha ta kwanta, Baba Asaban ta dube ta da damuwa a fuskar ta ce, "Ga na yi abinci Zaliha, yanzu ya zami da shi?" Mardiya da ke falo tana jin ta saurin cewa, "Yo baban mu ba ga mu ba, ki bar mana shi kawai mu cinye mu da 'ya'yanmu. Daga nan har dare zai ishe mu." Baba Asabe ta ɗaga murya da ƙarfi ta ce, "Idan ubanki ne ya bani jarin ba sai na gani ba?" Mardiya ta ce, "To ai ne gani ne, tunda mai kawai ba ta da lafiya a bar shi lalace ba ki ba mu cinye ba, kin samu lada?" Baba Asaban ta ce, "To ba zan bayar ba, idan kun kwata zaki sai na gani. Jakar banza jakar wofi, wacce bata san komai ba sai cikinta. Ya ba zan so abinci ba kuwa?" Baba Asabe ta ce, "To zage ni. Dama aikin saba." Mardiya ta shiru ta fara kunkuni ƙasa ƙasa. Baba Asabe ta yi kwafa ta dubi Zaliha da ke mata magana. Zaliha ta kalli Baba Asabe cikin dauriya ta ce, "Babanmu, bari in kira wanda muke sai da abincin tare da su a tashar. Akwai wanda za su sai da mun ko ba na nan. Bari yanzu nan zan kira, idan Ali ya zo kawai ki bashi ya kai." Baba Asabe ta ce, "Wa za ki ba ya siyar din Zaliha? Tunda na ce ki bayar, ki bayar mana, sai dai kawai ki ga an kawo miki kuɗin ki." Baba Asabe ta washe baki cikin zumuɗi ta ce, "To shikenan, bari in ƙarasa haɗa kayan." Daga haka ta fita daga ɗakin. Ganin Baba Asabe ta fita yasa Zaliha ɗauko wayarta ta dana namba ɗin Alhaji Tanko.
Babu jima ya ɗaga kafin ta yi magana ya ce, "Yaya baby na, kin zo ne?" Zaliha ta yamutsa fuska ta ƙasa da murya yadda babu mai jinta. Tana ƙoƙarin danne aman da ke son taso mata ta ce, "Alhaji, ba ni da lafiya ne yau, ba zan fito ba. Gashi mun yi abinci. Shine nace Ali zai kawo abincin, da Allah idan ya kawo zai ba wa Sailuba. Ka yi min juyan abincin yau sai ka sa ta raba 'yan tacce kamar yadda kake min." Alhaji Tanko ya ce, "Babu damuwa baby. Amma me yake damun ki?" Ta yamutsa fuska ta ce, "Zazzaɓi ne." "Allah ya sauwaƙe, sai na zo dubiya da daddare. Me kike so na zo miki da shi?" "Bana tunanin zan iya fita yau saboda gaba ɗaya bani da ƙarfin jiki. Zazzaɓi nake sosai." Alhaji Tankon ya ce cikin damuwa, "Allah ya sauwaƙe. To duk abin da kike buƙata ki faɗa min sai in kawo miki." Zaliha ta ce, "To shikenan Alhaji, na gode sosai." Ya yi murmushi ya ce, "Amma wannan zazzaɓin yau ya min cikas. Yau kenan ba zan samu abin da nake so ba?" Ta yamutsa fuska ta ce, "Ni dai sai an jima." Daga haka ta kashe wayar. Baba Asabe ta shigo ɗakin tana kallon Zaliha ta ce, "Alin ya zo Zaliha. Ya fita ma da abinci, me za a ce masa?" "Ki ce masa idan ya je ya bawa Sailuba. Ai ya santa wuce muke zama waje ɗaya da ita. Zan ma kira ta yanzu in faɗa mata." Baba Asaben ta ce, "To shikenan." Daga haka ta fita daga cikin ɗakin. Zaliha ta lalubo lamba ɗin Sailuba. Sai da ta yi mata miss call biyu sannan ta ɗaga. Hayaniyar jama'a ta yi ta ji alamun tana tasha kenan. Sailuba ta ɗaga kiran ta ce, "Zaliha." Zaliha ta ɗan ɗago da kwanciyar take ta ce, "Na'am Sailuba." Sailuba ta ce, "Na ji muryarki haka, ko baki da lafiya ne?" Zaliha ta ce, "Wallahi ban da lafiya Sailuba." "Allah ya sauwaƙe. Shi sa kenan baki zo ba?" Tana ya matsa fuska ta ce, "Eh, dan Allah Sailuba, Alumi na ɗina zai zo da abinci. Alhaji Tanko zai zo zai baki kuɗin abincin, na faɗa masa. Dan Allah sai ki ba mutanen da nake bawa abincin." "To shikenan, babu komai, sai ya zo." Zaliha ta ce, "Kuɗin kuma da yamma zan aiko a karɓa min." "Babu komai, Allah ya kai mu." "Amin, na gode." Daga haka suke sallama, tana sauke wani amin ya taso mata. Take ta miƙe ta sauka da kan gadon da gudu ta fito tsakar gida. Ta dinga kwara amai a nan. Malam Audu da ya fito daga ɗakinsa yana kallon Zaliha da ke ta kwara amai ya ɗauke kansa daga kallon ta ya hanyar waje. Baba Asabe ta taso da sauri ta yo kanta tana ta faman yi mata sannu. Ganin Malam Audu ya hanyar waje ga yana kallon Zaliha tana wannan aman, amma ko ya magana bari ya tambayi me yake damun Zaliha. Yasa Baba Asabe ta ce cikin ɗaga murya, "Yanzu bi sabilillahi malam, kana kallon Zaliha ba ta da lafiya, amma shine zaka tsallake ka yi tafiyar ka?" Malam Audu kamar ba zai juyo ba sai kuma ya juyo yana kallon Baba Asabe. Yana mamakin ƙarfin hali irin nata ya ce, "Oh, sai yanzu kika san ina da amfani Asabe? Ai kin ce kan ƙara shiga sabgarki a gidan nan ke da yarki. Ko ba haka aka yi ba?" Baba Asabe ta shigo tana kallon sa. Ya ci gaba ya ce, "Shi yasa na zuba muku ido ina kallon ku ke da ita. Shine kuma yanzu zaki ci wannan wai ina kallo ba ta lafiya? Da muke so na ci Asabe?" Baba Asabe ta ce cikin ɓacin rai, "Amma ya aika ce malam, kuma hannunka ai baya taɓa ruɓewa ka ce zaka yanke kayar. Sai yanzu kika san da haka? Wallahi malam, abin da kake min a gidan nan sai Allah ya saka min. Daga ni har 'ya'yana. Ka mai da mu kamar wasu bare a gidan nan? Maimuna ita ce mata a wajenka? Ni kuma ko oho ko? ‘'Ya'yanta ma su ne yaya amma ni ban da nawa ko? Yanzu ka ce wani adalci ne?" Ta faɗa tana girgiza. Malam Awali ya ce, "Ki har kina da bakin da zaki faɗa haka Asabe?" "Ƙwarai kuwa, ai ba tun yau ba kake nuna bambanci a tsakaninmu." Ya tsaya yana kallonta da mamaki ganin za ta ɓata masa rai yasa girgiza kai ya fice. Baba Asabe ta dinga ban baki kamar za ta ari baki. Ta miƙar da Zaliha bayan ta gama aman. Ta zari hijab ɗinta suka fita za ta kai ta kemis da ke na unguwarsu. Umma tana ɗaki ita da Amina tana jin su, amma bata tanka musu ba. Domin ita yanzu ta yi wa Asabe uzuri, abin da ke damunta ma ya ishe ta. Ta yi mamakin yadda Zaliha ta yi wani irin fari kwana biyun nan, amma bata yi magana ba, kawai ta kawo idon ta zuba musu. Da daddare jikin Zaliha ya ƙara tsanani sosai. Ga aman da take ta zuba kamar me, ga bata cin abinci, ga tashin zuciya da take yi. Ga bata son ta ji ƙamshin miya kuka sai amai. Yanzu haka ta fito da gudu jin ƙamshin miya kuka. Domin su Lawisa ne suke cin tuwo a falon nasu. Tana uwar ɗaka, amma tun daga nan ta jiyo ƙamshin miyar shine ta fito da gudu zuwa tsakar gida. Tana ta kwarara amai. Malam Awal yana ɗakinsa yana jin su, amma bai nuna mata ya ji ba. Umma ta kai masa abincinsa domin yau ita ce da girki. Ganin bai ko nuna ya damu ba, yasa Umma ta dubi Malam Awal cikin ladabi ta ce, "Malam, bai kamata ka dinga watsi da yaran nan haka ba. Ai ba za ka biya halin Asabe ba tunda ka san halinta, tunda har kai haƙurin zama da ita na shekaru. Bai kamata kuma a yanzu da girma ya zo ba, ka kasa haƙuri da ita ba." Malam Awal ya ce, "Maimuna kenan. Wai ba kina ji rana abin da ta faɗa min akan yayinta ba? Wai kan ƙara shiga sabgar su akan duk abin da suka yi? Shi sa na kawo ido na zuba mata ai, akwai ranar ƙin dillanci." Umma ta ce, "Naji, amma malam haƙuri za ka yi tunda wannan ai rashin lafiya ne. Dan Allah ka je ka tambaye ta me yake damun Zaliha. Ai idan kai haka za ta ji daɗi akan baka kula su ba." Malam Awali ya ce, "Maimuna ba za ni ba. So nake in nuna wa Asabe cewa ni nake auren ta ba ita ce take aure na ba.
Umma ta girgiza kai ta ce, "Na ji malam, amma don Allah ka min wannan alfarma." Da ƙyar da ƙyar Umma ta shawo kan Malam Auwalu yadda zai ce. Ba dan ya so ba ya fito daga ɗakin nasa, ya tarar da Zaliha sai amai take kamar me. Malam Auwalu ya ƙarasa har inda suke yana kallon Zaliha ya ce, "Zaliha." Zaliha kasa ɗagowa ta saboda yadda cikinta yake juya mata. Malam Auwalu ya kalli Baba Asabe da ke wani irin girgiza, tana wani haɗe rai kamar bata gan shi ba ya ce, "Ki shirya ku fito mu kai ta asibiti." Daga haka ya bar wajen ya koma ɗakinsa. Baba Asaben ta ce to, sannan ta bi shi da harara. Jiki a sanye ta kama Zaliha, wadda ba ta iya tsayuwa da kafafuwanta, saboda yadda ta galabaita suka wuce ɗakinta. Ta shirya Zaliha tsaf, ita ma ta sako hijab ɗinta suka fito daga ɗakin. Su Mardiya suna yi wa Zaliha Allah ya sauwaƙe. Bayan Baba Asabe sun fito tsakar gidan, ta tsaya tana jiran Malam Auwalu. Babu jima ya fito daga ɗakinsa, Umma na biye da shi ya ce, "Mu je." Baba Asabe ta yi gaba har lokacin Zaliha tana jikinta. Umma ta ce, "Sani Zaliha, Allah ya sauwaƙe." Baba Asabe ta juyo ta maka mata wata uwa harara sannan ta yi gaba. Har yanzu dai biki sadu da ba kenan. Wannan shine ranar da ake ta guje miki, ake kuma hango miki amma baki gane ba. Bari dai muga idan an je asibiti me za a ce na damun Zaliha? Ta yi wani tashin hankali ne ki ƙara tunkaro ta bayan wanda take ciki. Amma duk da haka bata daina hangen kishiyar tata ba. Hasada ga mai rabo dai taki ce. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.